Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya karba, Allah ya maimaita mana, Allah ya ibadun mu baki ɗaya. Domin khalifan mu Alhaji Ahmad, za mu yi wani introduction ne da wani sako ɗaya biyu, tukunna mu kuma daga cikin masallacin ga she kan filin nan da za mu yi sod cutting. Shi yasa a taƙaice kuma a gurguje, kafin mu yi magana, akwai ɗan introduction ɗaya biyu dangane da waɗanda suka zo muka gano su, muka san sun zo, za mu yi magana. Farko dai daga ofisin President Ghana, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency, ya turo da Mr. Bin Abdullah Banda, in na yi faɗi maganar daidai, Coordinating Director na Zongo Development Fund ko? Sa'an nan na biyu kuma daga ofisin babban yayan His Excellency Alhaji Dr. Mahmudu Bawumia, akwai baban mu Alhaji TB Bamba, former Saudi Arabia ambassador, da babban yayan mu Alhaji Bolman daga ofisin Vice President. Sa'an nan kuma daga wurin Speaker of Parliament, ofisinsa ya aiko da mutum domin ba shi gayyata, shi ne Honorable Shu'aibu ko? Honorable Shu'aibu Muhammad daga ofisin Speaker Alban Bagbin yana nan da sauran wanda suka zo ba mu gane su ba ko ba mu da labarin su, duka dai muna maraba da ku. Sa'annan mai garin da kansa wanda muke hannunsa a gwamnatance shi ne Honorable DC mu na wannan district namu, West District, yana nan ma nan. Duka daga nan cikin masallacin ga za mu tattaru, daga nan cikin masallacin ga za mu tattaru, mu wuce mu je a can filin nan da ake taro da babban yayan Honorable Boniface. Duka dai baki ɗaya jama'a mun tattaru a nan baki ɗaya. Shi yasa a taƙaice, sako da akwai magana biyu ne daga wurin shehunanmu, halifofinmu, wanda yake Khalifatul Am Sidi Ali bin Arabi, wanda yake Khalifa Shehu Tijjani, Ainu Madin yake, ya ba da sako na wasiƙa wanda za a karanta mu ji. Sa'annan na biyu kuma dan uwansa wanda yake Sidi Muhammad Al-Kabir, jikan Shehu Tijjani, Khalifa Shehu Tijjani a Morocco, Fas, inda Shehu Tijjani ke kwance, shi ma ya ba da nashi sako a sanar da duniya, jama'an Baba cikin Ghana da wajen Ghana. Wannan sakonnin babana, Deputy National Secretary na Tijjaniya Muslim Council, Sheikh Abdulrahman Abdullahi Zabu, zai ba da nashi sako, da ba da waɗannan sakonnin a gurguje. Sannan ya bayar, za mu tashi daga nan mu wuce can, amma kafin mu je, bakin mu na Morocco Embassy za su zo su ba da nasu sako a taƙaice. Mu duka kaf baki ɗaya, ba a ce wanda saura ba, mu je mu tattaru kan filin mu sod cutting.
بسم الله الرحمن الرحيم. اسمحوا لي أن أقرأ على مسامعكم رسالة موجهة إلى المجلس الإسلامي التجاني بدولة غانا، وذلك من قبل الخلافة العامة لطريقة التجانية. والرسالة هي: بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الخلافة العامة للطريقة التجانية، خلافة القطب الرباني السيد علي بن عرابي التجاني، الخليفة العام، مجمع الآداب وملتقى الطلاب، وولاة السنة النبوية، وحملة الكتاب، أحفاد جدنا القطب المختوم مولانا أبي العباس أحمد التجاني، بدولة غانا، طلب الله لهم الأمان، وأجزل لهم العطايا، وأجزى لهم التهاني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وعلى سائر من انتسب إلى حضرتكم وشملته عنايتكم من المقام الأسمى للخليفة العامة للطريقة التجانية وشيخ زوايانا عبر العالم سيدي علي بن عرابي التجاني الشريف بالجزائر، يبارك لكم الاحتفال العظيم والاحتفال السخي الذي كل عام تقيمونه وفي كل مقام تعظمونه احتفاء بمولد جدنا السيد أحمد التجاني رضي الله عنه. جعل الله طارئ مولده ميمونا عليكم وعلى بلادكم ووفقكم ومن أهله وأكرمكم بالمعرفة الحقيقة واتباع صراط الطريقة التجانية، ومتعكم بأراد وثيقة، وجعلكم وأهاليكم في كنف الله وفيض الله وحفظ الله المتين. وأوصيكم بالذكر والقرآن والتعاون والتراحم والإحسان، فإن الدنيا دنيا والنفس عذاب بالخير. واجعلوا بمعرفة نفوسكم وصيتكم إلى ربكم ونبيكم ورضا شيخكم. قال سيدنا البوصيري رضي الله عنه: وخالق النفس والشيطان وعصيهما، وإنهما محبات النصح والدم. والله الله في الضعفاء فإنه إيام الله. هذا وقد سرني متابعتكم لنا في زيارتنا التي نسير بها إلى هناك، ونتجدد غالبا ونجدد العهد بهم حبا في الله ومحبة فيه، وأنتم أيها الأحباب في قلوبنا دوما وعلى ألسنتنا ذكرا. فعليكم بالوحدة وطاعة المقادير وحفظ حرمتهم ومعاملتهم صيانة لوجه الطريقة وعلى الفكر أخينا الشيخ أحمد أبو الخير عبد الله الموكل الذي لا زال على الأرض قائما وبمحبته دائما، فالله يجزيه على جهاده. قال تعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. فاحتفلوا مولده فدور موجود زينة مجدته من مولد سيدنا الشيخ أحمد التجاني، وتقرأوا وذلك بأمر الله العظيم، فإنه يقول: من دامت إعانته دامت سعادته، ولا أحسن من أحيا ذكر الصالحين والاجتماع على ذكراه بالقرآن. آتاكم الله خير ما تعملون ووفقكم فيما تعملون، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wannan shi ne sako daga Alkhilafat Al'amma. Sai sako na Halifa Kano kuma ya cewa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. نهنئكم على هذه المبادرة القيمة، وهو الاجتماع على تلاوة كتاب العزيز جماعة وذكرا. وهذه المبادرة القيمة نسأل الله سبحانه عز وجل أن يحسن إليكم وأن يوفقكم في جميع الأعمال وأن يهديكم إلى الصراط المستقيم وأن يكون لكم أحسن معين وأن يؤتي لكل منكم شقة. جزاكم الله عنا أحسن الجزاء، وسلام إلى جميع مريد التجانيين في غانا، وخاصة الشيخ أحمد أبو الخير عبد المسلم والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, baba yara wasu na da na Khalifa Malakar sai ka kawo bakinka ku ba da sakonsu da izinin Khalifa Malakar, ya so mu ga kuma abin da zai biyo bayan mu samu kai mu ga al'amuran namu insha Allah. Baba yara.
Ya yi, kaka jago na yanka na kaka ina sa.
To alhamdulillah, da izinin Khalifa Malakar za mu saurari sako da ke nan, kuma na ga kamar babban yaya na Sheikh Muhammad Mutawakkil ya taso, ina jin sako na gare shi, shi ya zo da kayan zai ba da sako a gurguje, ko so mu ga abin da zai biyo baya na. To baba ya kai introduction baki ko ka ba malam Mutawakkil.
Ce ina Amerika ne da shugaba jagora Halifatul Akbar aka ba mu wanga dama wurin introduction bakin da aka kawo. To baki ne na Shehu Tijjani. An ce Shehu Tijjani kuma an ce Morocco da Algeria. To amma Shehu Tijjani kan shi da kan jikin shi yana Fas, Fas daga Morocco kenan, tourist attraction kenan. To shi bawan Allah ga a mutumin nan ne, sunan shi Jamal da Jamaluddin, shi ke ba da visa wurin ake tafiya. To ya alkawari ya ce kowane tafiya za a yi na ziyara na gidan Shehu Abdullahi Mai Kano, hanya na buɗe. Amma ko menene an aka gani ya gyara komai, kuma zuwan shi zai zo ne present wanga Qur'ani da aka ba, kuma aikin da za a yi su kuma Morocco za su sa ƙarfi ciki, to ƙarfin da za su sa ce da mu ya sa a gurguje zan bashi ya sanar da sako His Excellency Imam ita ta aiko shi.
Assalamu alaikum. Ladies and gentlemen, Sheikh Abu Ahmad Abdul Maikano, it is in my honor to be here among you today to celebrate the success of the 59th annual Quran Recitation for Peace and Development organized by the Tijaniya Muslim Council of Ghana. This annual recitation is a great occasion for Muslims in Ghana to remember the power of God through the recitation of the Holy Book. The Holy Quran, which was given to us through the Prophet, peace be upon him, in the purpose that lead us in the pathway of righteousness, peace, and prosperity. This celebration is also the culmination of the effort of Tijaniya Muslim Council of Ghana in promoting Islam in the Tariqa Tijaniya by following the footsteps of its founder Sidi Ahmad Tijani, peace be upon him. In the light of the above, I would like to thank Sheikh Abdul Qadi Ahmad Abdullah Maikano for hosting this important gathering in the town of Kpando and for his personal implication in promoting the Tariqa Tijaniya and for preserving the ancestral links that exist between our two countries. I would like also to extend my thanks to the government of the Republic of Ghana for their renewed interest in promoting cultural and religious diversity to safeguard peace, promote development among its people. Finally, I want to extend my gratitude to millions of Tijaniya followers in Ghana for and respect they have for the Moroccan people and the interest they preserve following in the footsteps of their ancestors. Thank you.
To, alhamdulillah, bayan Allah, she mu ce shehannanmu saboda Shehu Tijani, shugabanninmu daga ofisi ko embassy Morocco da suka zo, saƙon da suka bayar mun ji mun gani ya shiga hannun Halifa ba a gode musu, a gaida su, Allah ya musu ya biya bukatunsu. Allah ya shiga cikin komai su albarkar Shehu Tijani, kuma su je su ba da sako sun zo sun ga al'ummar Shehu Tijani a Ghana bare. Ba mu da aiki daga karatu Alƙur'ani sai bautan Allah, shi yasa saƙon mu kenan, mun gode musu, Allah ya saka da alheri. To za a je a wuce ma to yanzu saƙon da akwai kafin mu fita a taƙaice, Alhaji Malam, babban yayan mu ko baban mu Dr. Bin Abdullah zai zo ya ba da wani sako ɗaya, ba magana zai ba, sako zai yi can ne akwai wancan magana. Sai sa Dr. Bin Abdullah daga ofisin President Vice, muna sauraren ka, a zo a ba da wannan sako sai mu kai mu wuce can tare da Duka baki ɗaya sai mu aiwatar da harkokinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugabanmu Halifa Ahmed Abdulfai, manyan manyan musulmai baki ɗaya da suke nan a wannan lokaci a cikin wanga babban majalisi, muna nan da izinin mataimakin shugaban kasa, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Shi ya umurce mu kamar mu halarci wanga babban taro. Muna shaidawa, muna amincewa kamar kowane shekara duka za a yi Qur'ani, mataimakin shugaban kasa shi da abin da shi da mutane shi suna taron zuwa. Da ya so yau ya zo, amma ayyuka ya yi mai yawa, don shi samu hanya ya zo ba. Muna nan a ƙarƙashin shugabancin ko jagorancin TV Damba, tsohon ambassador na Saudi Arabia. Mataimakin shugaban kasa wai yana gode ma shugabanmu Halifa Abdulfai. Ya san kaman kasan da muke, peace da muke samu a kasan ga yana dogara akan addu'o'in da ake yi. Don shi wai yana da wani tallafi kadan da wai a bayar. Yana ba da 20,000 Ghana cedis, tsohon kuɗi 200 million cedis. Wai a ɗauki wannan kuɗin nan a ba shugabanmu Halifa Abdulfai.
Gode, Allah ya saka da alheri. Muna muku maraba. Sarki Mukhtar. Sarki Mukhtar. Sarki Mukhtar, zo kusa, zo kusa. Zo nan. To, alhamdulillah, Halifa wai kira ka ka zo, sako da ya fito daga ofisin babban yayanmu Dr. Mahmudu Bawumia, His Excellency, ga kuɗi ya shiga hannu. Halifa zai karba ko ku karba tare da Halifa, gidan baba kenan suka karɓi kuɗin. Mun gode. Allah ya saka da alheri. Allah ya sa ba nan ba, ke gaba, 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 gaba ila amam. Mun gode, mun gode, bijahi Rasulullah sallallahu alaihi. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. To, sai dokta, yanzu sai mu duka mu shiga motocin mu, mu wuce bayan garke mu je mu tattaro sauran asiri.